Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Ga wani rahoton. An lalata kayayyakin zaɓe a hari kan ofishinmu, inji INEC. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce harin da wasu 'yan bindiga suka kai kan ofishinta da ke ƙaramar hukumar Idemili ta Kudu a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar ya yi sanadin lalata wasu kayayyakin zaɓe masu yawa. A wata sanarwa da kwamishinan hukumar kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a na hukumar, Festus Okoye, ya fitar ya ce harin ya lalata ginin hukumar tare da kujerun da ke cikin ofishin. Haka kuma harin ya yi sanadin lalata wasu kayayyakin zaɓen waɗanda suka haɗa da akwatunan zaɓe 729 da kewayen da ake kaɗa ƙuri'a ciki guda 243 da jakunkunan zaɓe 256 da manyan wayoyi guda 11 da sauran kayayyakin zaɓe waɗanda aka riga aka kai su ofishin a shirye-shiryen gudanar da zaɓen shekarar wanda zai tafowa. Sanarwar ta ƙara da cewa harin bai shafi sauran katunan zaɓen da aka kai ofishin ba waɗanda ba a ansa ba. Sannan kuma sanarwar ta ci gaba da cewa dama ba a riga an kai kayayyakin zaɓe masu muhimmanci ba a ofishin. To sai dai hukumar zaɓen ƙasar ta ce duk da wannan hari tana mai tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar cewa za ta gudanar da zaɓen shekarar kamar yadda ta tsara komi. Ga wani rahoton. Gwamnatin Najeriya ta mayar wa El-Rufa'i martani kan Tinubu. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani kan zarge-zargen da gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufa'i, ya yi na cewa wasu mutane a fadar shugaban ƙasar na ƙoƙarin daƙile nasarar ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu. El-Rufa'i ya yi zargin ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels TV ranar Laraba, inda ya ce ya yi imanin cewa akwai wasu a fadar shugaban ƙasar da suke son faida saboda ba su samu yadda suke so ba. Suna da nasu ɗan takarar amma bai yi nasara ba a zaɓen fidda gwani ba. Ina ganin har yanzu suna so mu faɗi zaɓe kuma suna raɓewa da burin shugaban ƙasa na ganin ya yi duk abin da yake ganin ya kamata. To sai dai ministan yaɗa labaran ƙasar Lai Mohammed ya mayar da martani a lokacin da yake yi wa manema labarai jawabi jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartaswar ƙasar da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya jagoranta. Lai Mohammed ya sake jaddada matsayin shugaban ƙasar na cewa gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen tabbatar da gudanar da sahihi kuma amintaccen zaɓe a ƙasar ba tare da ta yi wa wani alfarma ko ta daƙile wani ba. Ya ƙara da cewa in ma akwai wanda yake yi wa wani ɗan takarar zagon ƙasa, to su a hukumance ba su san shi ba. Ga wani rahoton. Ta tabbata Gwamna Badaru ya binciko abin da aka ɓoye, ya faɗi masu hannu a cikin ƙarancin sabbin kuɗin Najeriya. Gwamnan Jigawa Muhammad Badaru Abubakar ya nuna damuwa kan yadda Babban Bankin Ƙasa (CBN) ya gaza samarwa mutane sabbin takardun kuɗi. Tribune ta ce gwamnan ya nuna damuwarsa game da ƙarancin sabbin kuɗin da bakin Kwamishinan Kuɗi da Bunƙasa Tattalin Arziki na jihar Babagana Umara Gantsa. A cewarsa, gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya shiga damuwa matuƙa game da yadda CBN ya jefa al'umma cikin wahala. CBN ya jefa mutane cikin ƙaƙa-nika kan sauya takardun Naira da kuma ya gaza wurin wadata bankunan kasuwanci da tsabar sabbin kuɗin. Badaru ya ƙara da bayanin cewa mutanen Jigawa sun shiga yanayin wahala sakamakon tangal-tangal ɗin harkokin tattalin arziki da walwala saboda rashin takardun kuɗi a hannunsu. Jaridar Punch ta ruwaito kwamishinan na cewa, "Kuna gani da kanku mutane na kwana a layin ATM domin su cire kuɗi daga asusun bankunansu. Damuwa da hakan gwamnan ya umarce na zagaya bankuna na gano halin da ake ciki. Manajoji sun tabbatar min da cewa CBN ya ƙi sakar masu isassun kuɗin da za su sanya a ATM mutane su samu damar cirewa. Akwai ATM ɗin da na ƙirga mutane 250 a layi. A wasu bankunan kuma za ka samu mutane sama da 250 suna jiran a sa kuɗi a ATM. Sun faɗa min da yawansu nan ma suka kwana."
Kwamishinan ya ƙara da cewa tuni wannan matsalar ta durƙusar da kasuwancin masu POS sakamakon rashin isasshun sabbin kuɗin da ke akwai. Ga wani rahoton: Atiku ya yi kira ga CBN ya magance matsalar ƙarancin kuɗi da ƙasar ke fuskanta. Ɗan takarar shugaban Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi kira ga Babban Bankin ƙasar CBN da ya magance wahalhalun da 'yan ƙasar ke fuskanta na ƙarancin sabbin takardun kuɗi a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da ofishin yaƙin neman zaɓensa ya fitar, Atiku ya yi kira ga Babban Bankin da ya gaggauta sake duba matakin da ya ɗauka domin ya wadatar da al'umma da sabbin takardun kuɗin. Yayin da yake yabawa Babban Bankin kan sauraron koken talakawan ƙasar tare da yin ƙarin wa'adin kwana 10 na amfani da tsoffin takardun kuɗin ƙasar, Atiku ya yi kira ga Babban Bankin da ya sake duba matakan da ya ɗauka domin tabbatar da cewa an samu wadatattun sabbin takardun kuɗin a cikin al'umma. Ga wani rahoton: Shugaban majalisa ya bayyana wani muhimmin abu ɗaya da zai faru bayan zaɓen shekara ta 2023. Ƙasa da makonni 4 kafin fara babban zaɓen shekarar 2023, Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya bugi ƙirji ya ce zaɓen mai zuwa zai zama abu ne mai kyau a shekaru na nan gaba. Ya yi wannan jawabin ne a Abuja ranar Talata, 31 ga watan Janairu, yayin da ya karɓi baƙuncin tawagar Ƙungiyar Haɗin Kan Turai (EU) ƙarƙashin jagorancin Thomas Bossrup, mataimakin mai sa ido kan zaɓe. Kamar yadda The Cable ta ruwaito cewa, Lawan ya bayyana cewa majalisa ta taka rawa wurin shirin zaɓen da sabuwar dokar zaɓe da aka yi wa kwaskwarima. Haka zalika, Sanata Lawan wanda ke cike da ƙwarin gwiwa ya ce ɓullo da amfani da na'urar BVAS zai zama babban lamari da zai taimaka wurin daƙile maguɗin zaɓe. Ya ce ba mamaki babban zaɓe zai zama mafi kyawu domin mu a majalisa mun yi aiki tuƙuru don samar da takarda mai muhimmanci da zai jagoranci zaɓe a Najeriya. Abin da ke ƙarfafa mana gwiwa shi ne irin abin da muka ba wa INEC. Ina tunanin INEC hukuma ce mai muhimmanci, shi ya sa muke ba ta fifiko. Sanata Lawan kuma ya ce yana fatan INEC a matsayinta na hukumar zaɓe za ta yi abin da ya dace a zaɓen da ke tafe cikin 'yan makonni. Ya yi kira ga INEC da ta ba wa mara kunya yayin zaɓen shekara ta 2023. Sanata Lawan ya ce ɓullo da BVAS ya riga ya warware wasu matsalar yiwuwar maguɗin zaɓe. Ya ce muna son zaɓen shekara ta 2023 ya zama sahihi kuma da gabatar da BVAS muna fatan za a samu hakan. Ga wani rahoton: Gwamnan PDP ya rusa tsarin Atiku, ya hana a yi kamfe a filin taron jiharsa. To jam'iyyar PDP ta nemi a ba ta filin wasa na Adokiye Amiesimaka na jihar ta Rivers domin gudanar da gangamin kamfen ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. A halin da ake ciki, Gwamna Wike kuwa na kan ganiyar nuna adawa da shugabancin PDP a ƙarƙashin Ayu Iyorchia saboda wasu dalilai, lamarin da ya kawo rabuwar kai a PDP. An tattaro cewa soke amincewar amfani da filin wasan da a farko aka ba Atiku bisa sharaɗi na ɗaya daga cikin martanin gwamnan ga nuna adawarsa da shugabancin Ayu. Gwamnan ya soke amincewar da ya yi a baya ta ranar 11 ga watan Janairu, amma a jiya kuma gwamnan ya soke wannan amincewar. Ya ba da wasiƙar sokewar ne ta hannun Kwamishinan na Wasanni, Christopher Green, wanda ya tura wasiƙar ga gwamnan jihar Sokoto, Aminu Tambuwal, daraktan kamfen na PDP a matakin ƙasa. Wasiƙar ta Wike ta zargi ƙungiyar kamfen na ɗan takarar shugaban ƙasa na sashen jihar Rivers da ƙoƙarin gwama kamfen a filin tare da wani tsagi na jam'iyyar APC da Tonye Cole ke jagoranta. Ga wani rahoton: Kotu ta yanke wa tsohon minista hukuncin shekara 30 a Kamaru. Wata kotu a Kamaru ta yanke wa tsohon ministan tsaron ƙasar hukuncin ɗaurin shekara 30 a gidan yari saboda samunsa da laifin sama da faɗi na kuɗi da yawansu ya kai kusan dala miliyan 40. Ana zargin Edgar Alain Mebe Ngo'o da ƙarin kuɗin kwangilar sayen kayayyakin sojoji daga ƙasar Brazil. Haka kuma an yanke wa matar tasa hukuncin ɗaurin shekara 10 bayan da aka same ta da laifin ɓarnatar da dukiya.
Kotun kuma ta ɗauki matakin ƙwace kadarorin tsohon ministan da suka haɗar da motocinsa na alfarma da gidaje da filaye. Ma'auratan dai sun musanta aikata ba daidai ba, kuma lauyansu ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa Kotun Ƙolin ƙasar. Wani ɗan jaridar ƙasar ne mai suna Jules Krikwe, wanda daga bisani ya mutu a wani hatsarin mota ne ya fallasa zargin cin hancin a shekarar ta 2010. Ga wani rahoton: Ma'aikatan gwamnati na yajin aiki a Birtaniya. Kimanin ma'aikata 500,000 ne a Birtaniya ke yajin aiki, lamarin da ya janyo cikas ga fannonin ilimi da sufuri da sauran ayyuka. Ana tsammanin shi ne yajin aiki mafi girma da aka yi a Birtaniyar a cikin shekaru 10. Ma'aikatan na yajin aiki ne kan ƙarin albashi da kuma iƙirarin da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi cewa ma'aikatu masu muhimmanci ba sa samun kuɗi daga wurin gwamnati kuma akwai matsalar ƙarancin ma'aikata. Sai dai gwamnatin Birtaniya ta ce biyan albashi mai tsoka abu ne da ba za ta iya ba, kuma zai ƙara dagula hauhawar farashin kayayyakin ƙasar. Don Allah masu sauraron mu, ku danna mu alamar subscribe da like, domin ta haka ne za mu dinga samun ƙwarin gwiwa wurin kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu.